Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Shahun malami a Shek Tijjani Bala Ƙalarawi ya ce baya cikin wasu jerin malamai guda shida da suka barranta kansu da matakin da zauren haɗin kan malaman jihar Kano ya ɗauka na neman gwamnati ta ƙaƙaba Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara takunkumi da ma hana shi wa'azi. Ita ma dai majalisar sarakunan askar Kano ta kori sarkin askar Madobi bisa zarginsa da aikata bokanci da kuma kwartanci. Ita kuwa fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta nesanta kanta da batun sauyawa Najeriya suna wanda ya karaɗe zaurukan sada zumunta. A yayin da kasuwar 'yan garuwa ta buɗe a nan jihar Kano gadan-gadan, daga can jihar Yobe kuma wani mara tausayi aka samu ya zuba guba a wasu rijiyoyi guda tara da al'ummar ke amfani da su da dabbobinsu. Beran nan da ya zama gwarzon shekara ya yi ritaya daga bakin aiki, kuma an masa ranar da za a girmama shi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda ma salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da shirin zai fara ne daga majalisar sarkin askar Kano, wato Inusa na Bango sarkin aska, da yammacin yau ya taron manema labarai domin dai sanar da korar sarkin askar garin Madobi, wato Isa Rikadawa, bisa zarginsa da aikata kwartanci da kuma bokanci. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a farkon makon nan da ya gabata ne muka baku labarin wani boka mai gani har hanji da aka fi sani da Isa Rikadawa. To amma dai a wancan lokaci ya ɓoye, bai bari an san cewar shi ne sarkin askar Madobi ba. Amma dai tafi-tafi ita majalisar sarkin aska ta Kano ta gano cewar ashe shi ne boka sarkin askar Madobi, inda ta yi taro na gaggawa a yau, ta kuma bayyana korar shi sarkin aska wato Isa Rikadawa da ke can garin Madobi. Idan mai sauraro zai iya tunawa kamar yadda ne matashiya a baya cewar wasu ɗalibai ne suka je wajensa inda suka nemi sa'ar rubuta jarrabawa. Shi kuma a wancan lokaci ya zayyana musu sharɗai na cewar sai an kawo masa daƙwalan 'yan mata da shi ne za a haɗa sirrin cin jarrabawar tasu. Da fari dai sun kawo masa wasu 'yan mata guda biyu, bayan da ya shinshina su sai ce ba za su yi ba. Kasancewar ya gano har da shafe-shafe ba irin wacce ine ma bace tun da fari, wato fara doguwa siririya mai gashi har gadon baya. Hakan ne sanya aka koma da waɗannan mata zuƙa-zuƙa su biyu. Aka kuma dace tare da ka masa fara doguwa siririya bayan da suka keɓe tare da wannan boka ake zargin kuma sun aikata masha'a, da kuma shine aka haɗo abin da yake jikinta da abin da yake jikinsa aka haɗa aka bayar a wani tsimma da zummar shine maganin da aka haɗa na sa'a cin jarrabawa. To bayan kwana 2 ne sai wannan yarinya ta fara laulayi, inda kuma ƙawaye suka fara gaya mata cewar ai wancan boka ya kwashe mata taurari. Daga nan ne fa ta garzaya wajen 'yan sanda don sanar da su halin da ake ciki na cewar an fai mata satar taurari. Nan fa dukkanin abubuwa suka fito. Har ta kai an ji an kama boka da waɗancan ɗalibai, dukkaninsu suka yi dubali. Idan mai sauraro zai iya tunawa, mun sanya muku muryoyinsu gaba ɗaya. To da yammacin yau dai na Bango sarkin aska ya yi taron manema labarai inda kuma ya sanar da korar wancan boka da aka fi sani da Isa Rikadawa. Wakilin Amin Abdu Baka Noma shine ya halarci taron manema labarai a lokacin da shi sarkin aska na Bango ya sanar da korar wancan boka.
Mu abin da muka san shi da shi muna ce masa Isa Rikadawa, shine sarkin askar ƙaramar hukumar Madobi. Amma kamar yadda na bayyana a baya an cire shi. Mu ko da a kai yake a yanzu, wannan laifin nasa shi ike bayyana cancantar cewar ya cancanta a sauke shi.
To Allah Ubangiji ya kiyashe mu da malmalewar zamani irin wannan, ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. A nan ma dai idan mai sauraro ka iya tunawa, a labaranmu na An Tashi Lafiya na yau mun kawo muku wani batu da wata gamayyar malamai 'yan asalin jihar Kano haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka kira ga gwamnati kan ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta saurari dukkanin al'ummomi, musamman ma malamai. Ba kaɗai ta zauna a kan ra'ayin zauren haɗin kan malamai na jihar Kano ba. Wasu malamai guda shida ne da suka haɗa da limamin waje wato Sheikh Nasir Muhammad Nasir da kuma Sheikh Tijjani Bala Kalarawi da Bazallahi Nasir Kabara Da Kasiyuni Nasir Kabara da kuma Sammani Yusuf Makwarari da kuma Malam Yusuf Mai Risala. Waɗannan malamai dai sun fito sun barranta da ayyukan haɗin kan zauren malaman jihar Kano na wajen ƙaƙaba wa Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara takunkumi na zaman gida da kuma hana shi wa'azi. Inda waɗannan malamai suka ce bai kamata a hana malamin gabatar da laccocinsa ba. To amma a wani tudu a wani gangare sai gashi a Shak Tijjani Bala Ƙalarawi ya fito ƙarara ya barranta kansa da waɗancan malamai guda shida. Inda ya ce wata sanarwa da ta fita take yawo a kafafen sada zumunta da kuma jaridun ƙasar nan, shi ba da yawunsa a gabatar da wancan batu ba. Ga ma shi da bakinsa.
Wani ne kawai ya ari bakin ya ci albasa, amma san ba kwata-kwata. Ni tun da ma aka fara wannan abun ba wani malami ko wani mai mulki da ya taɓa tuntuɓa ta ma akan wannan abubuwan da ake magana, ni ma ji nake kamar da kowa yake ji.
A nan filin Inda Ranka ya ƙoƙari don jin ta bakin waɗanda suka ba da wannan sanarwa don jin dalilin da ya sanya suka ari bakin malamin suka ci masa albasa, amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Yanzu kuma sai batun matsalar ruwan sha wacce ta sasan ma zama ruwan dare a jihar Kano. Wasu unguwanni da ke cikin ƙwaryar birnin Kano sama da guda 60 sun bayyana cewar akwai halin rashin ruwa. Har ma a yanzu an bayyana cewar kasuwar 'yan garuwa ce ta buɗe, kuma duk jarka ɗaya ana sayanta akan ₦50. Wasu al'umma da filin Inda Ranka ya zanta da su sun ce sai sun yi tattaki daga unguwanninsu na cikin gari sun nutsa zuwa can bayan KCC, wato Goron Dutse, a can za ka je ka taro mai ruwa sannan ka kashi gida, shi kuma isar maka akan duk jarka ɗaya ₦50. Filin Inda Ranka ya zanta da mai unguwar 'yan doya Malam Mutaru Usaini, wanda ya ce rabansu da ganin ruwan famfo tun lokacin ana mai tsimman mara tsimman.
A gaskiya mu dai har mun manta da ruwa na famfo da mu ce gashi an kawo mana, wallahi har mun manta, akalla za mu ɗauki wajen shekaru ma ba ruwa. Akwai wa'anda muka samu bayan Allah suka yi sadakati jariya na bohol, kuma mukan sai ruwa na jarka ₦50.
Daga unguwar 'yan doya kuma sai unguwar Kurna Maɗatai, inda wakilin mai unguwar Maɗatai ɗin Malam Adamu Ibrahim shine ya ce sun jima rabansu da ganin ruwan famfo.
Gaskiya mun daɗe rabonmu da samun ruwan famfo. Gaskiya kawai ruwa siya muke yi don mun ma manta da mu ga ruwa a famfon.
Daga unguwar Bakin Zoma nan ma dai san makal, domin kuwa wani bawan Allah ne ya bayani kan cewar sai sun yi tattaki har zuwa Goron Dutse suke siyo wannan ruwa.
A ni dai unguwa ta Bakin Zuwa an ɗau shekaru ba a samun ruwan famfo. Mutane ne suke siyan ruwa da bayin Allah suke ɗaukowa na sayarwa tun daga unguwar Goron Dutse su gangaro da shi a jarkoki muke sayan sa. Gashi kwanan nan ma ruwan yayi tsada, ya kai 40 har 50, ga tsadar rayuwa da ake fama da ita.
Shi ma dai shugaban haɗin kan al'ummar bakin kasuwa ya bayyana yadda suke fafutuka kafin su samu ruwa su yi amfani da shi.
Shaibu Jibril Usman, wallahi muna shan wahala sosai, saboda yanzu a Ƙofar Wambai idan kana so ka sayi ruwa sai dai ka tafi can Ƙofar Nasarawa wajen gada ka je ka taro mai ruwa, ko kuma ka tafi can Goron Dutse wajen gidan Malam Yusuf Fantiya nan wajen makabarta, sai daga nan ka je ka taro mai ruwa, sannan ka zo ka kawo shi, ka zo ka siya jarka mai 25 liters ko mai 20 liters a ₦50.
Akan wannan batu ne dai fil Inda Ranka ya tuntuɓi MD na hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wato Garba Ahmad Ƙofar Wambai, don jin matsayin hukumar game da ƙarfin ruwan sha da ake fuskanta a faɗin jihar Kano. Amma dai haka mu bai cimma ruwa ba, kasance mun tarintuma masa waya bai ɗauka ba. Amma dai mun aike masa gajeren saƙo wanda shi ma har zuwa wannan lokaci babu amsa. Amma dai kasancewar matsalar rashin ruwa babban matsala ce, da haka za mu ci gaba da bibiya. Amma fa wani abin takaici shine a daidai lokacin da al'ummar jihar Kano ke neman ruwan sha ruwa jallo, daga can jihar Yobe kuma wani manomi ne ake zargin sa da zuba guba a wasu rijiyoyi guda tara da al'ummar garin Yoban suke amfani da shi. Yanzu haka dai wannan mutum da aka ce manomi ne yana can tuni rundunar 'yan sanda ta yi ram da shi. Sannan kuma har yanzu an kasa gano dalilin da ya sanya yake zuba wannan guba a cikin ruwan da al'umma suke sha da kuma dabbobi. To Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaɗani. Ma sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan ma dai makarantar Jama'a Academy da ke nan Kano ta fara ɗaukar ɗalibai masu yin karatu a ranakun Asabar da Lahadi da kuma ɗalibai masu yin karatun English da kuma General Knowledge da safe a ranakun Litinin da Talata da kuma Laraba ko kuma Alhamis da Juma'a shi ma dai da safe. Masu sha'awar shiga sai su hanzarta zuwa ofishin Jammaji Academy da ke ran Abawul na Tal'udu domin sayan fam akan kuɗi ₦2,000. Ana kuma buɗe ofishin a kullum tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Wannan dai sanarwa ce daga Malam Kabiru Musa Jammaji. Fadar shugaban ƙasa ta nesanta kanta da zantuttukan da suke ta yawo a zaurukan sada zumunta da ma ƙasa baki ɗaya Na cewar yanzu haka za a canza ƙasar nan suna daga Najeriya zuwa United African Republic. Inda hadimin shugaban ƙasa a kan kafafen sada zumunta na zamani, wato Bashir Ahmad, ya fito ƙarara ya nisanta fadar shugaban ƙasa da wannan batu. Har ma ya ƙara da cewa mutanen Najeriya ne suka ayyana wannan al'amari. Yana mai cewa wannan batu ya fito ne a lokacin da ake jin ra'ayoyin jama'a kan batun sauya kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ake gudanarwa a halin yanzu. Don haka ya fito ƙarara ya bayyana cewar fadar shugaban ƙasa ko kusa ko alama ba ta da alaƙa da wannan magana, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter. Yanzu kuma sai garin Bichi, inda al'ummar Rimaye da ke yankin sabuwar kasuwa suka koka, inda suke zargin wasu mutane ɗauke da manya-manyan motoci suka bayyana tare da rinka share musu gonaki da filayen da suka mallaka. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labari.
Waɗannan mutane dai sun shigo wannan fili ne inda suka bayyana ƙorafinsu tare da roƙon mahukuntan yankinsu, musamman ɗan majalisar tarayya mai wakiltarsu, wato Injiniya Abba Abubakar, da kuma roƙon gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki, kasancewar sun shiga halin damuwa sakamakon zargin da suke yi na cewar wani kamfanin 'yan China ne ya zo ya mamaye musu filayensu da kuma gonakinsu, kamar yadda za ku ji daga bakunansu.
Muna kira ga ɗan majalisa, an tabbatar mana shi mai adalci ne, ya taimaka ya shigo cikin magana nan. Muna so ya mai girma gona magana a dakatar da wannan lamari, domin wurin nan duk gurin da ka gani akwai takarda. An ce an ba wasu 'yan China, wai gwamna ya ba wasu 'yan China. Mu ko mun san gwamna ba zai abu haka nan da ka ba.
Ina gida aka kira ni aka ce gona ta an zo ana farkewa, kuma na zo na ga haka. Na tambaye su, ni ne mai wannan gurin, me yake faruwa? Ban san hawa ban sauka, an zo ana farke mu. Saboda akan wannan abin zan iya samun matsala ma kuma.
Kasancewa mutane sun koka wa ɗan majalisar tarayyar tasu Injiniya Abba Abubakar, hakan ya sa muka tuntuɓe shi ta wayar tarho, amma bai ɗaga wayar ba. Daga bisani mun aike masa da saƙon karta kwana, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba.
To an gaida Baka Noma, Allah kuma ya kama fita. Yanzu kuma sai ƙasar Cambodia, inda mahukuntan ƙasar suka sanar da ritayar ɓeran nan mai suna Magawa. Wannan ɓera dai ya jima yana ba da gudunmawa wajen gano nakiyoyin da aka binne a ƙasar. Yanzu haka dai an sanar da ranar da za a yi shagalin biki da kuma girmama ɓera Magawa, kasancewar ya ba da gagarumar gudunmawa. Wakiliyar mu Farhanafi Abdullahi tana da ci gaban labari.
Wata ƙungiyar ƙasar Belgium mai suna Apopa ce ta horas da ɓeran mai shekaru 7, wanda ɗan asalin ƙasar Tanzania ne. Ƙungiyar tana horas da dabbobi domin gano abubuwan fashewa da aka binne a ƙarƙashin ƙasa da kuma masu ɗauke da cutar tarin fuka. A shekarar 1990, akan bai wa dabbobi lambar yabo bayan sun samu horo. A makon jiya Apopa ta ce wani sabon rukunin matasan ɓeraye ya gama karɓar atisaye a Cambodiya ƙarƙashin cibiyar CMAC, sun kuma fita da sakamako mai kyau. Ƙungiyar ta ce Magawa zai ci gaba da zama a sansaninsu na 'yan makonni domin bayar ga horo ga sabbin shiga. A watan Satumbar bara, Magawa ya sami kyautar PDSA ta zinare, a wasu lokutan ana kiransa da George Cross na dabbobi.
To an gaida Farha, amma dai wannan aiki ya yi kama da te ɓera ɓari. A nan kuma shahararriyar matan nan Hadiza Almar'atu Saliha, ƙarƙashin gidauniyarta ta Mar'atu Saliha Open and Widows Initiative, tana sanar da al'umma cewar a gobe Asabar da Lahadi za ta ci gaba da gabatar da laccocinta a makarantar SAS, amma dai a wannan karo laccocin fa sun koma da yamma, domin ku ana farawa ne daga ƙarfe 2, da haka lokacin ya canza. Kamar yadda ta saba dai, Mar'atu Saliha tana ci gaba da bawa mata kulawa ta musamman domin kauce kamuwa da infection da kuma dabarun zama da miji da ma sauran wasu hanyoyi na zamani wanda mata ya kamata su riƙa bi domin kyautata wa miji. Akwai hanyoyin iya girki da kuma kalamai masu daɗi da kalaman soyayya da mata za su riƙa yi mazaje. Kai ko mace ta tsufa, idan ta je wannan lacca, a cewar Mar'atu Saliha za ta dawo budurwa. Kafin mu je ga ɓangaren mu na neman taimako kuma, Madarasatul Usman bin Affan littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya na farin cikin gayyatar 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa wajen taron saukar karatun Alƙur'ani mai girma karo na uku, wanda za a yi a ranar Lahadi 6 ga watan 6 2021 da misalin ƙarfe 9 na safe a harabar makarantar da ke Na'ibawa, layin Ɗan Hassan. Wannan dai sanarwa ce da Karabi Isali Taroni. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka Zai Daga aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da Farhanafi Abdullahi, sai Bashir Sharfaɗi. Abraman Hamis na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sadar da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullah nake cewa da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.